Ina shaida lalle zaɓaɓɓe mahi gudun mutane ga duniya, mahi yawan tuna mutuwa, mahi tattali don lahira. Allah ka yi tsira da aminci gare shi, ka yi albarka da alayen shi da sahabban shi ma'abuta falala da tsoronka. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, sannan na al'amari dai ne Allah ya ce kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Ba ma cewa an kai watan abin nan ta ma ɗanɗana, ba ma cewa an kai za ta ɗanɗana ba, kamar ta mutu, domin wanda duk an ka ce zai mutu to kamar ya mutu ɗin, don rana ɗaya ce aka jira. Sai Allah ya ce amma lalle ne ana cika muku lada ayyukan ku ranar alkiyama. Kowa a zo mai da aikin shi, kwatankwacin zarra na alkhairi ya gani, kwatankwacin zarra na sharri in bai tuba ba ya gani. To wanda an ka nisantar daga wuta an ka shigar da shi aljanna, to ya ci riba. Allah ka sa muna ciki. Allah ka nisantar da mu daga wuta ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Sai Allah ya ce rayuwar duniya ba ta zamo ba sai ɗan jin daɗi na ruɗi. Duk abin da kuka gani na duniya ga da kai da kawanta da menene, to jin daɗi ne amma na ruɗi wanda zai gushe nan take ba da nisa ba. Ya ku bayan Allah, wajibi ne tunda dai muka san akwai mutuwa kuma za a yi ta, to akwai abubuwan da ka biyowa bayan mutuwa na sha'anin janaza da bayan janaza da sauransu. To wajibi ne mu bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya allaka da jana'iza, mu nisanci aikata bidi'o'i, tunda ita jana'iza ibada ce. Shi yasa Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya mashi rahama, cikin littafin shi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya kawo cewa ga hanyar sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a babin jana'iza, ga kuma hanyar bidi'ar shedan a al'amarin da ya shahi jana'iza. Haka ma da yawan malamai sun yi rubuce-rubuce irin su Ibnul Hajji cikin Madhal da sauran malamai da sun kai rubutu akan bid'ul jana'iz, bid'o'in da aka karawa cikin jana'izoji, da duk sauran malamai waɗanda sun ka karantar da gaya da sunna ta ce a gudanar da jana'iza. A cikin littafanmu na fiqh, tun daga Ashmawi an ka fara maganar jana'iza, to da nan an kai ta tahiya. Littafan hadisi za ka ga tun daga littafai masu magana a hadisul ahkam, to daga nan tun su Umdatul Ahkami, su da Bulugul Murami, su Nailul Audari, da nan zuwa dukkan littafai za ka ga akwai babi na jana'iza. Shi yasa ya wajaba gare mu mu yi kwaɗayin gudanar da komi na harkar jana'iza kan mayyada Allah da manzo suka ba da umarni. ‘Yan uwa musulmi, ga abin da ya shahi sha'anin wannan ibada ta jana'iza, akan samu wasu abubuwa na mukhalafat, wata na saba ma shari'a, na saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda da yawa suke gudanarwa a wurin wannan ibada ta jana'iza. Wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu nisanci aikata duk abin da ba mai kyau ba, domin harkokin jana'izan mu su zama muna tahiyar da su daidai, muna tahiyar da su bisa ga koyarwar shari'a, muna gudanar da su bisa ga sunna Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na ɗaya, shi dai wanda Allah ya jarabta da rashin lahiya ya yi hankuri ya mai da al'amari ga Allah, abu na farko. Sannan a je a bi hanyoyin biɗan magani waɗanda an ka shar'anta. Shi biɗan maganin ma ibada ne, dama ce an ka baka, ka je ka biɗi magani. Kuma komi kada a yi gaugawa cewa wata cuta ta samu mutum sai a ce ai wannan ba ta da magani, ai wannan bokaye ne, komi sai a ce bokaye, ko kuma komi sai a ce ai sihiri ne, komi mai aba haka ba ne. A nemi ahlus zikiri, masana, a yi bincike ga sha'anin ciwo. Yin magani ba a gane ciwo ba wahala ne, kuma kashin kuɗi ne za a yi ta yi. A gane ciwo rabin magani, rabin warkewa ne. Ka riga an yi bincike an gano ga ciwon da aka gare ka, to sannan ka fawwala al'amarinka zuwa ga Allah.
Ka sani cewa in Allah ya nufi ka warke daga ciwon nan, za ka warke. Wani ya mutu, zai mutu ma ba tare da ciwon ba. To mutum ya san haka, ya je ya tambayi likitota da masu magani, wannan ibada ne. Na biyu, abin ladubban wanda aka jinya, shi mai jinya dai ya mai da al'amari ga Allah. To sannan su masu jinya, to su bi ladubban musulunci na jinya, tun daga masu jinya na gida har ya zuwa mumarrilina na asibitota, a kula da musamman kulawa da tsalkin marar lahiya, kulawa da sallan marar lahiya, kulawa da tsabtan marar lahiya. Wai tsabtawar ga ba a to tunda bai da lahiya a bashi da hitsari, a bashi da kashi, a bashi da kai kai kai. Musulunci bai aiki, bai son kazamta. To wanda mala'iku aka son su zo, ina magana kazamta? Shin ko kun san ya tabbata ga hadisi, mala'iku ba su son wurin da adda kazamta, ba su son wurin da kawari? Shi yasa an karuwaito duk duniya babu abin da manzo sallallahu alaihi wasallam bai ƙauna kamar wari. Sannan babu abin da annabi bai so kamar ya ga datti. Sannan babu abin da annabi bai so alaihi salatu wasalam kamar ya ga shara, ya ga shara gashi nan. Kaga shi yasa ya tsaya garkan wani musulmi duk bai share ne, ce ya mutum zai bar gidan shi kamar bai Yahudi. Yayi ta faɗa da wani ya zo da gashi ga ƙwari abin nan hakukuwa cikin gashin kan shi ga dauɗa, annabi ya ta faɗa, ya ce mutu sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum ya bar kan shi sai ka ce shedan. Kaga wannan kenan. To mara lahiya a tsarkake shi kuma a tsabtace shi. Na uku, sadda mara lahiya ya kace, su masu jinya su ɗan zan lallashi shi, kai hankuri, warkewa za ka yi. Kuma ka'idan masu gaida mara lahiya, gakka yadda da ka zo an ce maka ai ciwon kaza ne, ka ce ka ai shi ya kashe wani. To baka iya ba irin wannan ne. Sai ka ce ai za a warke. Da yawa wanda Allah ya warka, ka yi hankuri, ai za a warke, ai kaza kaza, shikenan ne. Sannan a laƙana mashi kalmar shahada in an ga ya kusa mutuwa. Wurin talƙinin kalmar shahada an yadda ga mafi yawan fasara a ce mashi ce la ilaha illallah. Mala Abdullahi cikin Masalihul Insan ya yi doguwar magana. Malikiya an kaɗan ƙi a ce ce, amma dai riwaya ta tabbatar da cewa ba lahi a ce ce. Shi wurin malikiya tsoron aka yi gada ya ce na ƙiya, bai cewa saboda wannan kenan. To amma dai babu lahi a ce ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. Akwai ka'idodi na talqini din wanda zai lakana mashi kalmar shahada. Kun ga yan uwa, shi yasa aka buƙatar duk asibitotan mu su cika da ma'aikatan jinya musulmi ɗaliban ilimi. Don wani yana iya sanda zai mutu arniya ce a tare da shi, ko arne ne a tare da shi, to shi zai ce mishi ya ce la ilaha illallah. Kuma shi yasa la dubban jinya za ku gani cewa idan mutum ya kusa mutuwa, to likitoci su bari na kusa da shi su zo, cewa su kori kowa, a'a, ba kowa aka kora ba, na kusa da shi a ba su dama. Wannan yana daga cikin inda aka samu saɓani. Malaman musulunci sun yi tsaye cewa ba a yadda mutum ya mutu ba ga hannun iyalan shi ba in suna nan. In ciwo ya yi nisa sai su ce wani ya zo mai hankali mai natsuwa, ga a zo da wanda zai heta kuwa ko kuma wanda zai zo da ya mici al'amari, ga wasu majinyata can, ga wasu mai ba irin shi ba, mai hankali ya zo a zo da shi nan kusa. Na huɗu, in Allah ya karɓe shi a rutsar da shi, shine aka cewa shahewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da wannan umarni, ya ce idan mamaci ya rasu ku shahe idanun shi, ku rutsar da shi, domin shi ganin ne ka bin rai, bin ran ya kai rai ya dawo. To akwai ranar da in ya tafi ba zai dawo ba, sai ran da kuma an kara ya mutu. To sai a mayar dan idanu ga su zama kuru-kuru a lulluɓe shi. Na biyar, in Allah ya ma mutum rasuwa, to farkon abin da aka yi a zo a lulluɓe shi, a ɗauko shi daga nan a aje shi tsabtataccen wuri. In sutura shi nan ta samu najasa ko mi, a yi sauri a cire tun kafin wanka, ko kuma a kai in nan take za a yi wanka a kai shi wurin wanka, sannan a gyara shi a aje shi. Wannan yana daga cikin sunna. Kuma a yi gaugawa, ba a son a tsaya in ba da lalurar da za ta sa a tsaya ba. Ba a son mutum ya mutu da daddare in ba da lalura ba, a ce sai gobe, amma lalura na iya sa a bari sai da sahe, ko kuma ɗauko shi za a yi daga wani wuri. Wannan yana cikin sunna. Na shidda, a tabbatar da an bi wasiyya shi in yayi wasiya.
Wa ya ce zai mashi wanka? To a biɗo shi sai in ba shi nan. Wa ya ce zai mashi sallah? To shi za a biɗo. Ina ya ce a kai shi a rihe? To sai a kai shi can niya. Limami kai don kana liman, bari in gaugawa da an kawo jana'iza ka shiga. A cewa an kai idan sarki shi an liman, to wannan in ga sarki wato shugaba na musulunci, to ya cire haƙƙin kowa, shi kenan yana iya shiga gaban kowa ya sallah. To amma yanzu limammai wakilcin sarakuna ne suka yi, to in suna da wasiyar su, in an ka kawo masallacin ka kai liman, sai ka bincika yayi wasiya. Ita fa jana'iza da liman da wanda ya yi sallah sahu na ɗaya har na biyu har na 10 duk ladar su guda. Ayan fahimta, kai liman baka yi wani lada ba. Don haka mi an malamai ko almajirai gogoruwa zai sallah. An fahimta, babu wannan niyya. Kuma in kai sallar nan ladar da annabi ya ce zaka samu alaihi salatu wassalam zaka samu. Kuma jana'iza ɗaya ce ta bambanta da sahun gaba da na can, duk ɗaya ba a goruruwa sai an faɗo sahun gaba, ita duk ɗaya ne. Don haka a bi wasiyan mamaci. Don haka kafin a yi sallah za a tambaya yana da wasiya, wa ya ce mashi sallah, wa ya ce kaza, shi kenan. Na bakwai, a yi hankuri su ahalul mayyiti, kada su ɗaga muryar su da kuka, su dai istirja'i, su yi kyakkyawan magana. In an ka ga wata wadda za ta fashe da kuka ta tayar mutane da hankali, sai a yi nesa da ita, saboda kukan wani na iya sa wasu kuka. Ba a son kuka na ɗaga murya, sai dai na zubar da hawaye. Na takwas, babu laifi sanarwa don a zo jana'iza, don a yi mashi addu'a, don a neman mashi gafara, amma ba sanarwa ta alfahari ba. Na ayun da annabi ya hana alaihi salatu wassalam, irin wanda jahiliya suka yi, a harika a hau wani abin hawa, wane wanda aka za, wanda agiwar talikai, wanda agiwar mutane, wane mai agaza, a yi ta irin wannan, to shine annabi ya hana alaihi salatu wassalam, na ayu irin na jahiliya. Amma sanarwa, shi da kanshi alaihi salatu wassalam bisa mimbari yana zanna a Madina ya ce, ya ku yan uwa musulmi, yanzu mala'ika ya gaya ma Allah ya yi ma ɗan uwanku Najashi sallah a can ƙasar Habasha, ya rasuwa, ya rasu a ƙasar Habasha, ku tashi mu yi mashi sallah. Kaga shi babu lahi a sanar da nihin haka. Wannan kenan. Na tara, yabo na alkhairi ga mamaci, ko kuna da saɓani da shi, kama kanka ka yi mashi yabo na alkhairi, ka faɗi ladar shi, ka bar faɗin mugun abin shi. Kai yadda yan mutu baka san kai ya zaka mutu ba, bari mugunyan magana. Ko da ya mutu cikin wani halin da baka yi tsammani ba, to kai ma baka san ya zaka mutu ba. Wani ya zargi wani ya mutu wani wuri can, sai ce ar kun ga inda ya tai can ya mutu, to shi ma sai an ka jarabce shi, shi ma ya je can ya mutu, dan baka san inda zaka mutu ba. Wannan kenan. Na goma, a bi hanyar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin wanka. Jama'a muna wasa ga wurin wanka, don wanda aka wankan gawa yanzu ba haka nan shari'a ta ce ba. Gaskiya ba haka nan shari'a ta ce ba. Za a zo da ɗan bokiti guda ko rabin bokiti, a zo ana ɗan shashafa. Waye ce ana wankan gawa haka? Don Allah zo ka diba littafin Masalihul Insan na Malam Abdullahi Gwandu. Ba mu daɗe ba masallacin Tudun Wada ana karatun shi wajen wankan gawa. Ka dubi littafan shari'a ka ga yadda aka wankan gawa. Wankan gawa, wankewa ta farko, ta biyu, ta uku. Ba a zo a shashafa ruwa ba, wankewa aka yi. Wankewa farko a yi shi kamar wankan janaba. Wankewa ta biyu a tsabtace shi, yasa kaga an ce a sa kafur ga na ƙarshe, amma na ana iya sa magarya ko sabini ga na biyu, a tsabtace jikin gaba ɗai sama da ƙasa, a jujjuya shi, a wanke komi, a sa kyalle a taɓa al'aurar shi, a wanke al'aurar shi, a sa kyalle har tsakanin duburar shi duk a wanke. Kuma har an ka ce a ɗan mammatsa cikin shi, kada sai an sa likkafani sai najasa ta hito. Ba mai son a ɗauko mahaifin shi ko wan shi ko ɗan shi ko matar shi, ana zuwa wurin jana'iza sai ana jin wari. Bare ma yanzu da ada mugun zato da surutai waɗanda abin nan ba, wasu ma za su ce ai wari ma ya kai, ba su san najasa ce ta hito ba, sai a watsa. To shi yasa za ku tsaya a wanke mutum, a diba da aka wankan gawa. Jama'a, bokiti fa guda ne za ka ɗiba, waye ce da bokiti guda aka wankan gawa? Ina magana wanga wankewa ta farko na kamar wankan janaba, Ina magana wankewa da sabini? To ina magana na ƙarshe, kafur ɗin? Mafi yawa ma ko da kwamitotan wankan jana'iza ba su ma tana da kafur ɗin, ba tanadi kafur ba. In ma ba kafur, malamai suka ce to tunda manufar kafur ya tsabtace jiki, ya hana jiki saurin lalacewa, ya yi mi, to in ga wani abu wanda ya kama da kafur ana sawa. To a kula da wannan bin sunna a cikin irin wannan niyya. Sannan kuma masu wanka su rufe asirin mamaci, kada su tona asirin shi, ko da an ga wani abu wanda ba mai kyau ba. To masu wanka su ji tsoron Allah, kada su yi abin da bai dace ba, su zo suna ba da labari. Sai amintacce za a ce ya wanke maku gawarku. Jama'a, wasu wurare ma sai ka isko wasu wanda aka sawa da yawa mata ma sai su ce ba su iya wankan gawa ba. Ai an gane, sai su ce ba su iya wankan gawa ba. Wani wuri ma sai a ɗauko matar da bata san komi ba a ce ita ce za ta yi, saboda da yawa ba su iya ba. Yanzu ku duba sai da na Abubakar radiyallahu anhu, da Allah zai mashi rasuwa, an ka ce ya khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zai maka wanka? Ya ce a matata Asma'u binti Umais. Ko cikin matan, mata huɗu gare shi, ya ce to ita niyyar da ta yi man wanka. Sannan ya ayyana wanda zai mashi sallah. Kun ga irin wannan ne kenan. To don haka a kula da wannan niyya. Na wannan shine abin nan mataki na watan abin nan mataki na 10 kenan ne wajen wanka. Sai na 11, tattalan likkafani daga dukiyan mutum. Dukiyan mutum jama'a, ba wai mutum yana da dukiya ba wai aje barar likafani, wai aje masallaci ko kuna da likafani na bara. Duk dukiyar da ka bari sai ai maka barar likafani. Kai baka tanadi likafanin ba, ba ku san cewa shi likafani sai an yi shi aka gado ba. Da likafani da kayan iccen saye da duk abin da za a kai mutum, to sai an yi shi sannan aka gado. Cewa an kai da mutum ya rasu ya bar jariri, jaririn gana son a sayo mashi madara da menene, to amma kuɗin ga da ya bari kuɗin likafani ɗai ne, to a sayo likafani saura ƴan uwa musulmi su bi ɗan majaririn abin da za a bashi. Ana gabatar da tajhizul mayyiti akan har bashi, kun san da bashi abai da kyau ko, to ana fara gabatar da likafani akan bashi. To ba wai kowa za a yi mai aro ba, sannan a faɗaɗa likafani. Kuma sunna a yi ma namiji likafani uku, lufafa ɗaya biyu uku. To mu rowa ce, sai ka ga mafi yawan mutane kyalle guda ne aka lulluɓe su, ko ma sai an zo wurin sallah ko wurin rihiya kafa na bayyana. Uku aka yi kamar yadda an kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam yadda mai risala ya faɗi. Kuma likafani ya zama fara fari, kuma a sa turare, amma ba sama an ka yi so ba, ƙasa. In an sa na farko a sa turare, in an sa na biyu a sa turare, sannan a rihe shi turare ta an sa ana cashawa shi wuraren sallah. Na 12, sahun sallah a yi ƙoƙari ya zama uku zuwa sama. Idan iyaka waɗanda za su yi sallah su 10 ne, to maimakon su yi sahu guda, a mai kai da huɗu su zo da nan niya, uku su zo nan, biyu su tsaya can niya. Wannan a kula da wannan niya. Na 13, duk musulmin da ya rasu yana da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to a yi mashi sallah ga arabi da shi, ko ɗan giya ne ko fasiki ne. Sai dai in fasiki ne wanda ya bayyana cikakken fasiki ne, suwa za su yi mashi sallah ba manyan mutane ba, don ya zama tsawata. Ba a son fasiki a shararu wanda ya bayyana da yi ma Allah hito na hito, don ɗai yana sallah ya mutu a ga limammai da manyan mutane, a to wani wa'azi zai mutane za su ɗauka? Ba a son haka nan niya. An fahimta? To haka kuma mai tariku salatu, manyan mutane ba su zuwa da mali zakatu wanda an san bai zakka, to sai a kira ire-iren shi ne su je su yi mashi sallah, amma ba kowa da kowa ba. Haka nan wanda ya shahara mazinaci ne ya bayyana da ɗan giya, koyo shi cikin giya yake, da irin fasikai, ba za a yi masu sallah, manya ba za su yi masu sallah ba saboda ladabtarwa, amma kuma dole a yi masu sallah. In ko saboda waciyan manya sai an ka rasa wanda zai zo ya musu sallah, to liman ya taho a yi mashi sallah. Don in an ka bar musulmi guda ya mutu ba a yi mashi sallah ba, duk garin an shiga cikin laifi. Kamar da an ka bari musulmi ya ruɓe ba a turbiɗe shi ba, duk garin an shiga cikin laifi. Na 14, ya halatta a yi tahiya gaban jana'iza ko bayanta ko dama ko hagun, Sai dai wanda a sama to shi an ka hiso ya tahi baya saboda hadisin Abu Dawuda. Wanda a sama ya tahi baya saboda hadisin Abu Dawuda. Na 15, ba a yadda da ɗaga murya da zikiri ba gaban jana'iza. Yanzu an fara wannan ne, da an ɗauko mutum za a yi ta sai an kai la ilaha illallah, la ilaha illallah, li'annahu bid'atun lima rawahu al-Baihaqi. Don abin da Imam al-Baihaqi ya ruwaito, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun hana ɗaga murya lokacin jana'iza, ko da kabbara ko da karatu alqur'ani. Suka ce ma yayi kama ne da nasara, wannan kama ne ma da nasara, ba wani ƙoƙari ne kai ba, ai zikirin da yayi shi azzikiri, ba wanda kai ba shi ba. An gane? Don haka ƴan uwa, don Allah malamai su yi ma mabiyansu magana in an kaga abin wanda ba mai kyau ba. Na ga wata jana'iza tun da an ka ɗauko aka rera zikiri har an ka kai makabarta zikiri aka zubawa, an ka tsaya nan wurin gina zikiri aka zubawa. Wani malami ya yi ƙoƙari ya ɗan ce ma wani malami, karmakallahu ba ka ɗan nasiha, tun da sunna ba ta ce ai haka ba. Shugaban masu zikiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi mashi haka ba, ba a yi ma Abubakar da Umaru ba, amma sai bai ba shi goyon baya ba shi wannan. Amma wallahi na taɓa ganin wani malami, Allah saka mashi da alkhairi, kuma malami a lokacin da an ka ɗauko jana'izar wani malami abokin shi, kuma shi wanga malami fahimtar su guda da wannan, shi kanshi ɗan ɗariƙar Tijaniya ne. Wallahi ana ɗaukowa sai matasa sun ka kata da zikiri, sai kai wanda duk zai zikiri yayi cikin shi koyi ba a ce ba, wallahi duk sai an ka bari, inda ba shi ne yayi ba suna bari. To malamai wallahi in an kaga abin da ba daidai ba a tsaya a ce wannan ba daidai ba ne. An fahimta? To yanzu ya ce mahimuni ma mahimuni daga haka tashyi'uha bil azafi alal alat, a raki gawa da kiɗi da gangumba. Jama'a, wasu wurare an fara haka ko ba a fara ba? Gawa a raki jana'iza da kiɗi, ana ganin wannan wajen wasu al'umma da dama da kiɗe-kiɗe aka rakiyar jana'iza. Wannan duk saba ma sunna ne, kuma taqalidun bil kuffari, wanda kuma shi yasa in kana da dama kana soja, to tunda ba doka ta ce sai an yi maka wannan jana'iza ba, don Allah akar maka Allahu mai girma soja ce a yi maka jana'iza islamiyya. Tsakani da Allah waɗannan kiɗe-kiɗe da aka yi ba musulunci ba ne, da raye-raye da aka yi da sauransu duk ba musulunci ba ne. An samu wani babban soja wanda ya ce haka nan. Masana za su tabbatar, shin doka in ka ce kana babban soja da Allah ya maka rasuwa sai ka ce kawai a kai liman ya yi maka sallah a kai ka makabarta, shin akwai dokar da ta ce ba ka da dama haka nan sai an yi maka irin wannan jana'iza ta turawa? Ita wagga jana'iza ta turawa ce jama'a, ba ta Allah da annabi ba ce wallahi. To kaga in dai haka ne, to ya kamata sai ka ce an gani nan ƙasar da har shugaban ƙasa ya rasu aka je aka yi mashi sallah maimakon kwana nawa da kiɗe-kiɗe da halbe-halbe da halba bindiga da sauransu. Ya ce to tsakani da Allah abinda aka yi ga azbi kamar da aka yi ga jami'an tsaro da wasu shi'a suka yi na rakiyar gawa da kiɗi da rawa da menene, wannan duk taqalidu lil kuffari, bin kafirai ne wajen irin wannan ne bai dace ba, ba a ce mu yi koyi da kafirai ba. Yana daga ciki na 16 daga cikin sunna a yi gaugawa a kai jana'iza, watan illa dai ba gaugawa da za ta sa jana'izar ta faɗi ba, amma dai gada a yi jinkiri. Na 17, kada a yi sallah sadda rana ka bullowa ko sadda ta ka faɗuwa, a ga a yi sallah a ɗan jinkiri, in dai gab da faɗuwarta to a bari sai ta faɗi a yi sallah. In gab da bullowa an yi sallah subahi ana jira a kawo gawa ba a kawo ba, to a bari sai ta yi. To sannan na 18, wajen shigar da mamaci a cikin kabari, to abinda sunna a shigo da shi daga daman kabari, kuma suwa adda haƙƙin su sa mutum cikin kabari, a ƙaribuhu, a ƙaribuhu ba Allah karan bana inda ka gama gina ka gama komi, Allah saka maka da alheri ko ma gehe. A ƙaribuhu ko namiji fa ne, to bare matan mutane wa kai gauga ka tallaba cewa an kai ma in za a sa mace cikin kabari to duk ku dan kauce haka, a bari dangi su zo su yi wannan aiki. Na 19, a neman mashi gafara, a nemi Allah ya bashi tasbiti Bayan an turbiɗe shi a cikin wannan lokaci. Na 20, bai tabbata ba ayyana wajen ɗauka ko wajen zubo ƙasa, waɗanda su ce ta yamma za a zubo, waɗanda su ce ta gabas, to bai tabbata ba. Na 21, ita ta'aziyya ana yin ta ko kafin a kai mutum a rihe. In kana da uzuri nan da ka yi sallah, yi ma mutum ta'aziyya da nan ne shi kenan ka tayi abinka, ko bayan an rihe ko kafin a rihe. Kuma ba a haddade ba, kamar da Shehu Usman ya ce babu adadin da ba a yin ta'aziyya in baka yi mutum ba. Kuma ana yi kasuwa, ana yi bisa hanya, ana ta'aziyya ofis, ana yi masallaci in an haɗu. Ba wai sai ka ce ka diba wai masallaci ya gamu da neman ta'aziyya, wai bai tai gidana ba wurin ta'aziyya, to ba a ce sai gida ba. Duka waɗanga wurare suna daga cikin wuraren da ana yi wa mutum ta'aziyya, saboda ita dai ta'aziyya manufarta a ba da hankuri, a lallashi wanda aka yi ma ta'aziyya. Zaunawa zaman ta'aziyya kan lalura, su iyalai suna iya zaunawa, amma a nisanci mummunan abin da aka yi. Sannan akwai wata mummunan ɗabi'a yanzu da ta watsu cikin al'ummar. Wace mummunan ɗabi'a ce? Da an yau sallah an dawo makabarta, faɗawa cikin gidan mamaci. Ya ilahi, maza za su yi ta da wanda yana da alaƙa da wanda bai da alaƙa. Abin ya yi muni wallahi. Kuma wallahi abin ya fara muni zuwa kallon mata. Da akwai abin da ya faru, wasu samari za a shiga gida sai sun ka shiga, a bayan sun hito sai sun ka koma gehe, sai guda na ce ma guda, ka gane ta wadda zanna can wurin ginshiki haka? Wallahi ban gane ta ba, bari in wasu za su shiga mu koma. Sai wani ya sauri ya kira waliyan wannan, ce ga ku bari su shiga. Wani bai da alaka, in kana da alaka sai a sallama. In su mutanen gidan na ce ka shiga kai musu nasiha ko kai musu mi, to sai ka ce a kimtsa su sa hijabi sai a je a yi, shikenan magana ta kare. Amma wallahi ka faɗa gidan mutane waɗanga na waje an ka ce kai ma ta'aziyya. Amma in kana da ƴan uwa ciki, to sai ka biɗo ta kai mata ta'aziyya, iyaka abin da shari'a ta ce. Amma Allah sai ya tambaye ka, don me ka keta alhorman mamaci, ka shigan mashi gida ba tare da izinin shi ba? Don me ka shiga gidan shi ba wanda ya baka izini? Da wace alaka da mire ne yasa ka faɗa mashi a cikin gida? Haka kuma yana na ƙarshe, akwai takin kaburbura wurin zuwa makabarta. Wallahi haɗari ne, kwan ka take garwashi da ka taki kabarin mumini. A yi hattara don ka tafi makabarta. Haka kuma na ƙarshe, hitar da matan da mazansu sun karasu daga gidan miji tun ba su cika idda ba. Yanzu su uwaye da an rasu sai su aika a kwashi ke masu kaya, sai su aika a ɗauko. Wannan duk saba ma shari'a ne. Daga ƙarshe, kamar yadda muka ce farkon huɗuba, muna yabawa, muna girgizawa bisa ga ƙoƙarin da gwamnati ta yi na samar da motoci har 100 ko 100 da wani abu na abin da ya shayi sha'anin samar da tsaro. Duk abin da zai sa a samu tsaro, mu talakawa muna murna da shi. Amma abin da muka cewa, Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Waɗanda an ka hannanta ma waɗannan tsadaddun motoci, Allah ba su, musamman su jami'an tsaro, Allah ba su iko su gudanar da su bisa ga amana, kuma talakawa su ga moriyar kuɗinsu, tunda ai da kuɗin talaka an ka sayo su. To talakawa su ga moriyar kuɗinsu, lalle ga tsaro an fara samu, lalle yanzu kam da an ce ga abokan gaba to zuwa za a yi, ga motoci sabbi, ga menene, in an ka tsare su an ka kula da su, insha Allahu yana daga cikin fatar da aka yi na a samu tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara da waɗannan jihohi namu. Haka kuma motocin da aka saye waɗanda talakawa za su umfana da su na sufuri waɗanda an ka saba, su ma abin yabawa ne don ana ɗan samun sauƙi, balle wannan lokaci da ma harkar mai ta yi tsada, bare wannan lokaci da ma wanda baka tsammani sai shiga mota haya don ya saman ma kanshi sauƙin matsalolin rayuwa. To in ga motoci ingantattu, to sai ka ga cewa kowa yana iya shiga. Daga ƙarshe muna roƙo ga Allah ya ba mu aminci da zaman lahiya. Muna koka ma Allah halin da muke ciki, Allah ka kuranye mana. Muna roƙonka Allah ka kuranye mana halin da muke ciki. Ga damina tana zuwa, ga damina ta fara zuwa, ga halin da ake ciki, Allah ka ba mu aminci, manoma su samu su yi noma. Allah ka ba da amincin da manoma za su samu su yi noma. Allah ka kuranye mana waɗannan matsaloli. Matakan da duk aka ɗauka na samar da tsaro wanda gwamnati ka ɗauka da sauran jami'an tsaro, muna roƙonka Allah ka taimaka musu. Muna roƙonka Allah ka ba da taimako da tallafinka.
Mahi abinda muka so Allah mu ga tsaro ya samu, kuma mu ga cewa an samu haɗin kan al'umma gaba ɗaya wajen samar da tsaro, ba a siyasantar da harkar tsaro ba, domin muna da buƙatar tsaro, muna da buƙatar samun zaman lahiya a jihar Zamfara, muna da buƙatar mu samu wucewa waɗannan musibobi da sauran jihohinmu da ƙasanmu baki ɗaya. Allah ka ba mu aminci, ka ba mu zaman lahiya. Allah ka ba mu aminci, ka ba mu zaman lahiya a cikin wannan jiha ta Zamfara. Duk wani aiki da aka yi domin tabbatar da samun tsaro da zaman lahiya, muna roƙonka Allah ka sa a ci nasara, Allah ka ba da nasara ya rabbal alamina. Marasa lahiyar mu na gidan daji da asibitota, Allah ba su lafiya. Akwai wani baba namu Malam Samu Garbadu wanda ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Malam Isaka, Malam Ɗayyabu Isaka Kuka Mai Zuma, Allah ka ba shi lafiya. Akwai Malam Aliyu Kaka Mai Unguwa Birnin Ruwa, Allah ka ba shi lafiya. Marigayenmu Allah ji kansu ka gafarta musu. Akwai Alhaji Siraju Haidar wanda ya rasu a wannan sati. Akwai Alhaji Muhammadu mahaifin Alaramma Faisal, shi ma wanda Allah ya ma rasuwa a wannan unguwa, Allah ji kanshi. Akwai wanda ya samu jarabawa gobara, shine Alhaji Badamasi na wajen Janar Ali Gusau, wanda gidan shi gaba ɗaya ya ƙone. Allah ka mayar mashi da alhairi. Allah ka tsare mu daga musibobin gobara, ka tsare mu da tsarinka, Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka taimake mu da taimakonka ya rabbal alamina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.